Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi.
Hukumomi a yankin Upper East da ke arewacin Ghana sun haramta yanka dabbobi da sayarwa da cin nama tsawon wata ɗaya. Sun ɗauki matakin ne saboda ɓullar wata mummunar cutar numfashi da ake kira da anthrax mai matuƙar hatsari. Haramcin ya shafi dabbobi kamar shanu da tumakai da awakai da aladu da jakuna domin gudun yaɗuwar cutar. Mutum ɗaya ya mutu, an kuma gano mutum 13 da suka kamu da cutar. Jami'an kiwon lafiya sun ce sun aike da samfurin jini zuwa ɗakin gwaje-gwaje don ƙara gudanar da bincike, yayin da kuma suke ci gaba da bin sawun mutane da suka yi hulɗa da waɗanda ake zargin sun kamu da cutar ta anthrax. Ana zargin dai cewa waɗanda suka kamu da cutar sun ci naman shanu ne da ke ɗauke da cutar. Rahotanni sun ce dabbobi 30 ne suka mutu sanadin anthrax. Hukumomin Ghana sun aika da ƙarin rigakafin dabbobi kyauta zuwa yankin na Upper East a ƙoƙarin ganin an shawo kan cutar. Ana fargabar cewa cutar ta anthrax za ta iya bazuwa zuwa sauran sassan ƙasar ta Ghana. Anthrax dai cuta ce da ƙwayoyin bakteriya suke yaɗawa, kuma tana da saurin yaɗuwa matuƙa a tsakanin dabbobi waɗanda suke iya harba wa ɗan adam. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce anthrax cuta ce da ke bazuwa daga dabbobi zuwa jikin ɗan adam, kuma akasari tana shafar shanu da tumaki da awakai ne.